Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Darasin mu na yau zan nuna maka yadda zaka dakatar da auto play a Facebook, ma'ana auto video play. Wani lokacin zaka ga kana cikin Facebook, ba kai kace video ba, kawai sai ka ga ya fara yi da kansa. To wannan darasin na zan nuna maka yadda zaka dakatar da shi, ba zai dinka yi ba, sai dai idan kai ka je ka danna ka ce kana son kallon bidiyon nan, sai ka kalle shi. Shi amfanin dakatar da shi din ba komai ba ne, datar ka ce ba za ta dinka tafiya ba kai tsaye. Kuma akwai bidiyon da baka buƙatar kallon sa, amma kuma saboda ka buɗe kawai sai ka ga bidiyo ya fara yi. To wannan zan nuna maka yadda zaka dakatar, sai bidiyon da kake son kalla shine zai maka playing. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka rage shan data a Facebook ɗinka, ma'ana za ka kashe auto play. Kuma kowane Facebook idan ka kula, ko da yaushe idan ka buɗe shi za ka gan shi da auto play ɗinsa yake zuwa, sai dai in idan kai ka je ka kashe sannan zai rage maka shan data. Misali yanzu bari ku gani. Yanzu kun ga na buɗe Facebook, bari in nemo bidiyo ku ga me nake nufi. Za ku gani kana cikin zuwa, kana zuwa kan bidiyo kawai ka ga yana yi da kansa, kuma ba kai kace yawa. Kun ga wani bidiyo, kun ga yanzu kamar wannan ai ya fara yi, ba ni kuma na ce yayi ba. Haka idan kai ta jira za ka gani zai ta sha ma data. Kuma kowane Facebook a haka yake zuwa, za ka gan shi da auto play ɗinsa a kunne, sai dai ɗin idan mutum ne ya je ya kashe shi. Yanzu kun ga haka gashi nan, ba ni na ce ba amma yana yi, babu izini na yake yi. Idan ka ƙara samo wani ma haka, bari ku gani, nemo wani Facebook ɗin, wani bidiyon. Kun ga wani bidiyon ma da kansa ya motsa, kuma ba ni na ce ba. To ga nan kun ga wani ma haka. To na kowa idan ya buɗe haka zaka dinka ganin bidiyon ka yana yi wa auto play haka. To na kowa haka zaka gani bidiyo da kansa zai dinka playing. Da kayi ƙasa ka nemo bidiyo, bari mu nuna wani bidiyon. So nake nuna muku bidiyo guda uku. Kun ga wannan ma ba ni na ce ba amma yana yi. To wannan shi yana daga cikin abubuwan da suke sawa data ka ta Facebook take karewa. To ya za mu dakatar da wannan abun? Abin da za mu yi na farko shine sai ka zo sai ka danna a nan gurin, ga wani guri nan, kun ga nan ga inda aka danna abubuwan da layukan nan guda uku, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa haka, an gane, kana buɗewa sai ka zo sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwowa ƙasa, kun ga wannan gurin da aka rubuta settings and privacy, wannan settings and privacy, sai ka danna a kai. Kana dannawa za ka ga na ƙasa, kun gani nan gurin, kun gani, kana dannawa sai settings ya fito a ƙasa. Wannan settings ɗin gashi nan haka, wannan sai ka zo sai ka danna a cikin nan gurin. Kana dannawa a kai, gashi ina dannawa, kun ga ina dannawa haka, sai ka yiwo ƙasa, ka yiwo ƙasa, kai ƙasa, ka tafi a hankali ba da sauri ba. Idan kai ƙasa haka, kana yin ƙasa, kana ƙasa, kun ga na zo nan media and contacts, nan gurin kenan. Kun ga nan gashi nan, nan gurin gashi nan media and contacts. Aka ce manage photo, video and sound control, continuous contacts, sensing and clear browser data from your phone. Kun gani, sai ka zo sai ka danna a kansa nan din, sai ka zo ka danna. Kana dannawa kun ga me, sai ka zo nan ƙasa, ga wani guri nan aka ce auto play, kun gani, on mobile data. Sai ka zo, to da ka buɗe shi, kowane Facebook idan ka buɗe a nan yake, a nan yake za a gan shi. Su dama kamfani so suke kawai su dinka amfani da data ka koya ya nema su dinka samun kuɗi da ita. To ya za ka yi ka dakatar da shi? Kun ga wannan a nan, kowa idan ya buɗe zai ga nasa a kan nan gurin, kuma ba kai ka zo ka kunna ba, ba komai ba, da kansa yake a nan gurin yake, a haka suka yi shi. To amma sai ka kashe sannan za ka rage shan data. Kun ga yana nufin kenan idan kana da data ka, gashi nan aka ce mobile data, ko kuma kana amfani da wifi, kun gani a cikin bidiyon da kake amfani da shi zai dinka maka wannan motsi da bidiyon ba tare da izinin naka ba. To ya za mu dakatar? Sai ka zo, kun gani, idan kuma kana so za ka yi amfani da iyaka idan kai connecting da wifi ne yayi, sai ka zo ka danna a nan gurin. Idan kuma kana so za ka dakatar da shi gaba ɗaya, sai ka zo sai ka danna never auto play video, ma'ana kawai ba zai motsa ma da bidiyo ba sai dai da izinin ka idan ka danna bidiyo yayi. To rashin idan ka sa a kan nan, kun ga haka ya dawo kan nan gurin. To duk bidiyon da ka gani a Facebook sai ka danna shi sannan zai yi, ba zai dinka yi ma haka kawai ya fara yi ba ba tare da izinin ka ba. Yanzu bari ku ga me nake nufi. Bari in dawo baya ku gani, ga mu nan a cikin bidiyon. Bari ku gani, bari ku ga, bari mu kulle sai mu ƙara shiga, tunda ɗazu mun buɗe shi. Kun ga mu ƙara shiga Facebook ɗin. Kun ga mu a Facebook, ku dinga kallo, dinga kallo. Za mu zo kan bidiyo, za ku ga ba zai motsa ba, sai dai ɗin idan mu muka ce masa ya motsa.
Awanni, kun gani wannan bidiyon bai motsa ba. Gashi nan, kun gani bai motsa ba, amma idan na ce ya motsa yanzu sai ya motsa. Bari ku ga me nake nufi. Kun ga haka? Gashi kun ga na motsar da shi, yanzu yana yi ko? To haka idan ka nemo wani ma haka ba zai yi ba. Bari za ku gani. Kun ga ga wani ma, ga wani nan ma shi ma ya tsayar da kansa. Saɓanin ɗazu da idan kana yi kawai sai dai ka ga kawai bidiyo yana yi da kansa, yana ta sha ma data, kuma kai ba kai kace yayi ba. To haka ake yi a dakatar da a rage shan data a Facebook. Facebook ɗinka ba zai dinga shan data ba. Kun ga wani ma gashi nan, kun gani. Amma idan na danna a kansa na ce yayi, kuma sai yayi playing. Kun ga, kun gani, kun gani, kun gani. To haka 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 zaka je dukka ka kashe wa'annan abubuwan. Da zarar ka kashe, to ka gama da wannan matsalar shan data a Facebook. Na gode, da fatan za ku
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe a ƙasa, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda sababbin shirye-shirye na ba za su na wuce ka ba. Nagode.